Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV. A yau ma mun kawo muku labaran abin da yake wakana a Kannywood, babbar masana'antar nan ta shirya fina-finan Hausa. Wannan karan ma mun zo muku da bayani ne akan babban jarumin nan, wato Ali Nuhu Faloma, sarkin yaƙin Wujan. Tun bayan mutuwar mahaifin nasa ne mutane suka fara cece-kuce, shigen irin dai yanda jama'a suka saba, inda wasu da yawa suke so su ji ɗan wani abu da zai faru da mutum su kasa kunne. To wannan karan ma an ja sai da Sarki Ali, wato Ali Nuhu, ya yi magana. Tun kwanakin baya ma an samu cece-kuce, amma dai Ali Nuhu bai magana ba, inda aka samu Nazir Sarkin Waƙa wajen ya rubuta "Oh my God, Allah ya ba shi haƙurin jure rashin mahaifinsa", sai aka samu kuskuren wajen rubutu, sai aka ga an sa "Oh good, Allah ya ba shi haƙurin jure rashi mahaifinsa". Wannan ta sa YouTube da kafafen yaɗa zumunta, Facebook, Twitter, Instagram, aka yi ca kan Nazir Sarkin Waƙa. Wayannan abubuwan dai ba farin shiga ba ne, inda ko da a baya ma an samu matsala a wajen jaruma Maryam Booth, inda aka ga hotunan tsiraicinta, mutane da yawa suka rinƙa faɗan albarkacin bakinsu, inda wasu zaka ji suna maganar ai dama 'yan wasan Hausa 'yan iska ne, ai dama 'yan wasan Hausa wasu suna yin harkar ne bisa raɗin kansu, amma sai su fake da cewar a'a, su faɗakarwa suke yi, inda mutane suke ta ba da ƙalubalensu kan irin wannan. To wannan karan ma Ali Nuhu ya magantu, inda yake cewa a lallai mahaifina mutumin kirki ne sosai da sosai, sabida haka a matsayinsa na mahaifina na yi duk iya yina kan na ga ya musulunta, amma Allah bai yi ba. Amma fa har haka ta kasance mahaifina ya mutu a cikin wannan hali. Amma fa bana jin daɗi wajen yanda nake samun wasu suna cewa Allah ya ƙara wa mahaifina nauyin ƙasa, irin yanda ake samun wasu su yi irin wayannan addu'o'in ga wa'yanda ba musulmi ba, inda wasu suke cewa wanda yake ba musulmi ba ai dama ba za ka ce Allah ya ji ƙansa ba, sai dai in za ka yi ta'aziyya sai ka ce da ɗan nasa ko ‘yarsa Allah baki haƙurin jure rashi. In kuma daman ba musulmi ba ne, akwai alaƙar ku da ɗan, ya yi ma bayanin cewar mahaifinsa ya rasu, to dama akwai kalmomi da yawa da ake amfani da su, inda za ka ji wasu sun ce kai, mahaifinka ya rasu, sorry, shikenan abin da za ka ji musulmai suna cewa. To wannan abin dai ya dami Ali Nuhu sosai har ta sa ya magantu. Ko da a kwanakin baya za ka ji ana cewa Ali Nuhu suna takun saƙa da jarumi wane ko da jaruma wance, amma dai a hirar da aka yi da shi a kwana-kwanan nan, Ali Nuhu ya bayyana hakan a gidan rediyon Rahama cewar shi fa duk mutane fa da suke cewa yana faɗa da mutane, a ce can yana faɗa da mutane, shi fa ba wanda suke yin faɗa. Sabida haka in akwai wanda har suke yin faɗa, a zo a nuna masa shi ko a ce wane ne, don shi ko baya faɗa da kowa. Amma dai ya riga ya sani masana'antar nan ta Kannywood da sauran masana'antu irin su Nollywood, Bollywood, ana samun takun saƙa, inda zaka ji ana faɗa tsakanin jarumai da sauransu.
Ya ce ni bana yin wannan, bana rigima da kowa, kowa na ɗauke shi abokin sana'a ne. Inda mutane da yawa suka binkita kuma ba su taɓa ganin yanda Sarki Ali yake rigima da mutane a Kannywood ba. Wannan shi yake nuna ma haƙuri da juriyar jarumin, ba wai ana yabo ba ne. Kuma jarumin shi mutum ne wanda yake da ƙoƙarin ya ga ya yi aikin da aka saka. Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.